Jihar Lagos.
Daga jihar Lagos ko?
Da kafa.
Domin ka haɗu da mai martaba sarkin waƙa.
In Allah ya yarda.
To masha Allah. To sakonka ya je gurin mai martaba sarkin waƙa.
Alhamdulillah.
Kuma ya san da zuwanka a yanzu magana da ake. Kuma shi ya aiko ni wajenka ya ce a gaya ma wasu saƙonni guda biyu. Na ɗaya ya tambaye ni a ina kake kwana?
Gaskiya tun da zo nan a ƙasan gadan nake kwana, ta ana ce mata gadan Lado.
Wace a gadon Lado kake kwana?
A nan nake kwana.
Na fahimta. Kuma wuni a ina kake wuni?
Wuni a cikin kasuwan da ake sai da wayoyin nan, a nan nake wuni dai yauwa.
Wace a farm center kake?
Eh, a nan nake wuni.
Kake wuni. To ya ji sakonka, ya ce yanzu za mu je da kai, za a kama maka hotel wanda aka je ka zauna. Eh, kuma sannan abinci ya ce za a samu maka wannan. Eh, za a ba kuɗi haka in kuɗi kake buƙata, in kuma abinci kake buƙata a samu ma, za a samu kafin kwaɗi da shi.
Haka.
Yawwa. To yanzu ya dawo. To amma kuma yau ɗin nan ba zai yi kwaɗi yau ba. Ya ce in Allah ya da zuwa gobe ko jibi na ɗauko ka a mota na kawo ka gida. To amma dai yanzu saƙon da ya bayar ya ce a kai ka hotel wanda aka je ka zauna, sannan kuma za a baka abinci insha Allah.
Alhamdulillah, amma ni dai don Allah a taimaka a yi ƙoƙari haɗa ni da shi. Wallahi na rantse da ya Rasulullah.
Ina za a bari ya faɗi saƙon sa, bari ya gama faɗa magana.
Wallahi inda yadda a ce wai ba soyayyar shi nake hakan nan ba, wallahi ba don ni ba ma dan Lagos ba ne, don ni ina jihar Adamawa ne.
Na.
Don ina so mu haɗu da shi ne, da zai tattaki daga Adama zuwa nan Kano.
Na'am.
Sai na ga zai iya yiwuwa ma in zo bai ji labari ba, bai sani ba. Rashin bani da babban waya wanda zan na ɗauka kaina duk inda nake. Allah ya saka da alheri. Duk da cewa dai mutane suna cewa a hanya dai akwai maganganu da dama da ake faɗa mai, akwai ƙalubalen da ya fuskanta, amma wannan na fi so sai ga
Masha Allah. Wai irin ana cewa ba za ku haɗu da shi din ba.
Ehe.
Ka fi so ne sai kun haɗu da shi
Yauwa, ni kuma ana cewa ba mu haɗu nan ba, raina na ɓacewa ba kaɗan ba. Shi yasa ni kuma na dage akan cewa dole in Allah ya yarda dai, in dai bi izinin Allah, in Allah ya yarda to sai mun haɗu. Kuma gashi na ga alamun cewa tabbas sai mun haɗu nan. Ko kuma ma in ce ma mun haɗu tunda dai har gani ga ka.
Ah, wane mutum.
Sarki, godiya nake, Ubangiji Allah ya saka da alheri. In Allah ya yarda sai Allah ya haɗa mu, wasu maganganun dai ba zai yi a nan ba, sai gani ga kan Allah ya yarda.
Allah ya yarda insha Allah.
Amin summa amin, na gode.
To masha Allah.
Sunana kuma Yusuf Muhammad.
Yusuf ko? Ni ka san sunana?
A gaskiya sai ka faɗa min ranka.
Kawai gani na kake yi?
Wallahi.
To Abba Sisali.
Abba Sisale.
Eh.
Ba dama, na gode.
To masha Allah.
Na gode.
Me ka sa to a lambar ta?
Numban za ka bi kawai na sa mata ga tuna.
To bi.
Bari, ya
To in wani an haka wata bi din fa.
A ban da wata bi sai.
Sarki ya ce a kawo ka wannan hotel din a ajiye ka. Insha Allah zuwa gobe haka ko jibi. Insha Allah in ya ƙara sayan abubuwan da yake yi, sai ku je za ku haɗu insha Allah. Yanzu dai komai ya zo ƙarshe. Na san dai an sha wahala dai a zuwa kanan nan.
Gaskiya ko.
Eh, tun daga can ma dai an sha wahala sosai.
Wallahi.
To masha Allah.
Ubangiji Allah tabbatar da
Amin ya Allah. Kaga za ka zauna a nan, kaga nan dai ai ba wani takura, ya fi ƙasan gadon nan ko? Ga wannan nan ga ya sunansa. Abin dafa shayi ga lokacin da komai. Idan ma akwai wani abu da kake buƙata duk zaka iya musu magana su masu wajen nan.
Okay.
Wani abu na ba kuɗi wanda zaka ci abinci don Allah da zuwa gobe.
To ba
Insha Allah gaban ɗaki nan shi ma insha Allah. Magana da komai dai duk abin da kake buƙata dai ya fi ƙasan gadon. Dan ƙasan gadon na ai ba za a ce a wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne. Ba To sarki, godiya nake duk da cewa dai
Baka zo din ba tukunna, bai kwaɗin ba tukunna. Ai komai ya wuce.
Amma na ga ka karɓe ni hannu biyu.
To masha Allah.
Ina godiya. Ubangiji Allah saka da alheri.
Ba komai, ba komai insha Allah.
Allah ƙara ma baiwan fim yanda kamar da kafi kowa dai iya waƙa dai har yanzu dai magana wakan ne ni ba na yin ka sarki 100 bisa 100, sai dai in ce ma miliyan bisa miliyan haka nake yin ka. Kowa riga da ya
Da kana na ga ka ce babu kayan da aka canza ko?
Gaskiya ba kayan da zan canza tunda dai kaga takalmi na ɗin nan ma in dai da hali ya kamata a ce samu ko da wani.
To shi kenan. Yanzu ni na koma gaskiya ba laifin, amma ba matsala, za a yi kuma da kaya wanda aka sa din. Insha Allah.
Okay, to ba damuwa, ba damuwa.
Ko da ka yi wanka kawai sai ka canza kaya ka.
To
Zan ma dawo din ma. Ni yanzu koma zan zo ne. Kaga yanzu dai duk abin da kake buƙata zaka iya kira na a waya. Ban baka ina wayarka?
Ga ta nan da ce ni din ƙaramin waya ce sai a
A to duk kankan ta ya ta yi wa.
Ba damuwa.
Yawwa, yanzu dai nan dai na san dai in Allah ya dai ba wani matsala ko?
In Allah
To in ma da wani abu wanda kake da buƙata, yanzu dai ka ce kaya kake buƙata ko?
Eh.
To za a je a samu maka yanzu insha Allah.
To ba damuwa.
Yawwa, za a je a samu maka. Ni yanzu zan tafiya nake so ne. Ok, wai waya ce ta abin nan?
No line ne ya dan wannan.
Yawwa. Duk dai ka gane abubuwan ko?
Na gane in Allah ya yarda.
Yawwa. Wannan ya sun tuna duka. Ba ta ba da iska ko?
Tana ba ai ka san an kula.
Ba ta ba da sanyi sosai.
Ta fara zuwa.
Ok, ta fara zuwa.
Ga shi.
Sai an kula ita ke fita.
0706112
Eh, bari
63. Oh,